أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu mai albarka. Muna fata Allah ka ba mu dacewa, ka ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai abin da yake na darasussuka da ilimin muka na cikin wannan surori. Allah ka ba mu ikon aiki da su. Abin da yake na gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ibadu da muke gabatarwa, Allah ka karɓa mana. Allah maɗaukakin sarki ka ‘yanta mu daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Idan ana tare da mu a jiya, tafsirin da ya gabata, muna cikin wannan sura har yanzu, suratul Naba'i. Annaba, mun yi ayoyi kusan 36 a cikin wannan sura mai albarka. Lokaci ya cin mana, ba mu karasa ba. To a yau insha Allah, cikin hikimar Allah da ikonsa, za mu karasa daga aya ta 37 zuwa ƙarshen wannan sura insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan a cikin ayoyin da suka gabata Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mana, ya ba mu labari akan wanda suke ahali su'ada, wanda suke masu samun hutu, Da alkhairi da zaman lafiya da abin da aka tanadar musu na daga girma da ni'imomi wanda suke madawwama, su ne 'yan aljanna. Aka ce lallai wanda suke masu tsoron Allah suna da babban rabo, gonaki ne da aka tanadar musu da kuma inabi da kuma cikakkun 'yan mata wanda suke tsarekun juna da kuma mazubai na giya wanda suke cikakku. Ba sa ji a cikin ita wannan aljanna na daga yasan shazzance da kuma ko kuma abin da yake karyatawa. Wannan sakamako ne daga wajen Ubangijinka, kyauta wacce take mai yawa. To sai aka juya akalar surar gaba ɗaya zuwa ga abin da yake Allah subhanahu wata'ala, ana siffanta shi Allah subhanahu wata'ala da kuma yanda abin da zai kasance a ranar alkiyama. Allah yake cewa rabbis samawati wal ard. Malamai sun ce za a iya karanta bil kasra ko bil damma, ka ce rabbus samawati ko rabbis samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da yake tsakaninsu, shine ar-rahman, Allah ar-rahman. La yamlikuna minhu khidaba, ba sa samun ikon yin magana a gare shi a ranar alkiyama, shi Allah madaukakin sarki, sai bayan izini. Ba wanda ya sai iya magana a gaban Allah subhanahu wataala saboda tsoro da firgici a wannan rana. Kamar yadda kuka sani a cikin hadisai, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa a ranar alkiyama Allah zai yi fushin da bai taɓa irinsa ba. Bayi za su firgita, za su tsorata, ana ta jira. Kafiri ma ya san meye makomarsa, mumini ya san meye makomarsa, ba a yi ba. Kowa yana jira a yanke dai menene ƙarshen makoma, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Haka za a yi ta jira shekaru ɗaruruwa. Saboda haka da ƙarshe za a yanke shawara, mutane a je a samu Annabi Musa, a samu Annabi Ibrahim, a samu Annabi Isa, a samu annabi kaza, a ce ku je ku ma'ana ku samu Allah subhanahu wataala, a yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa. Kowanne annabi sai ya kawo uzurinsa, lastum hunak, kowanne ya ce a ban da wannan matsayi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Daga ƙarshe za a ba da shawara a je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wajensa zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da wannan, ni nake da wannan shafa'atul uzma din. Asa an yaba asa rabbuka maqaman mahmuda. Ana fatan Allah Ubangiji madaukakin sarki zai tashe ka akan wani matsayi abun godiya. Shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, a bayan salloli ko kiran sallah na kowace farilla, bayan ka faɗi irin abin da ladan yake faɗa, idan aka gama kai salatin annabi, ka roƙa mun wannan matsayi da fadila din. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To duk wanda yake yin wannan, manzo Allah ya ce ceto na zai tabbata a gare shi. To shine idan ya zo mutane suka ɗunguma suka je wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ma'aikin Allah ka samu Allah a saurari mutane a musu hisabi. Sai manzo Allah ya tafi ya sujjada, sujjada da bai taɓa yin ta ba, da kirarin da bai taɓa yin sa ba, sai a rana aka kimtsa masa shi. Shi kansa bai san abin da zai faɗa ba sai rana. Za a ce ya Muhammad irfa ra'asaka, sannan wasal tuqa washfa tushaffa. Za a ce ya ma'aikin Allah ɗago kanka, ka tambaya za a baka, ka roƙa za a baka, ka nemi ceto za a baka ceto. To sai ce yana neman alfarma a saurari mutane a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa. To daga nan kuma za a zo a yi wannan hisabi din. To shine aka ce rabbis samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da yake tsakaninsu. Ar-rahmanu shine ar-rahmanu. La yamlikuna minhu khidaba, ba sa samun damar yin zance game da shi, ma'ana ba sa samun damar yin tattaunawa, yi wa Allah magana a wannan rana. Kaga a lokacin an rasa wa zai doshi Allah da magana sai manzon Allah din. Sai aka ce to sai dai annabawa kamar shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawma yaqumu ruhu, ranar da ar-ruhu zai miƙe, ma'ana zai tafi, za su tsatsaya, shine ar-ruhu. Me ar-ruhu? Fasara guda biyu ce ko guda shida ma za mu zo mu magana fasara da malamai suka fasara akan ar-ruhu. Ranar da ar-ruhu zai tsayu shine ko dai mala'ika Jibril Ko kuma a'a, wasu halittu ne manya-manya, runduna na halittun Allah za su tsaya. Wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan, sahu sahu za su tsaya. La yatakallamuna, ba sa iya yin magana, ba sa magana, illa man azina lahu rahmanu, sai ga wanda ar-rahmanu ya masa izini, shine Allah ar-rahmanu. Wa qala sawaba, sai ya faɗi abin da yake gaskiya. Su ne annabawan da Allah ya yi musu izinin za su iya magana a wannan lokaci, sai su zo su yi ceto. Abin da za ka faɗa shine aka ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wani wanda zai ceto a wannan rana ta alkiyama sai da izinin Allah subhanahu wataala. Sannan wala yashfa'una illa liman irtada, ba wanda za su ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Duk wanda ya ce maka a duniya, ya ce ku zo ku yi abin da kuka dama zan cece ku, za a sa ku a riga ko a wata riga mai katon aljihu, za a zo a zuzzura ku a ciki, a wuce da ku, a cece ku. Wannan damfara ce, wannan a ya cuce ku. A ranar kiyama ba wanda zai ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Wanda zai ceton, sannan kuma wanda za a ceta ma sai Allah ya yarda da su. A ce wane za ka yi ceto, amma wane da wane aka yarda ka ceta, ba wai shi zai zaɓa ya ce ni wane da wane zan ceta ba. Wala yashfa'una illa liman irtada. Duk wani wanda ya ce zai cece ka ya yaudare ka, shi kansa bai san zai yi ceton ba ko ba zai ba. Allah kaɗai ya san wanda za su ceto, annabawa za su ceto, bayan Allah za su ceto, wanda Allah ya zaɓa da kuma wanda za a ceta su ma za a zaɓe su. To shi ne aka ce la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman, ba za su yi magana ba sai ga wanda Allah ar-rahman ya masa izini, wa qala sawaba, ya faɗa abin da yake daidai. Zalikal yawmul haqq, waccan rana gaskiya ce, waccan rana rana ce ta gaskiya, alkiyama ke da aka faɗa, tunda an gaggaya maka abin da ya faru na alkiyama tun daga inda lil muttaqina mafaza da sauransu da ayoyin sama. Da aka ce zalika, waccan ko wannan, aka ce al-yawmul haqq, rana ce ta gaskiya. Tunda a damirin larabci ana amfani da zalika ana nufin na kusa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Aka ce zalikal kitabu, wancanan ka wancan littafi, ba ma sai a ce hazal kitab na kusa ko sai ya zamto asma'ul ishara lil qarib aw lil ba'id. Akwai asma'ul ishara wanda suke na kusa da kuma na nesa, ana iya amfani da kowanne a wajen kowanne. To zalikal kitab, wannan littafi ne, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, shi alqur'ani. To a nan ma sai aka ce zalikal yawmul haqq, wannan rana ce wacce take ta gaskiya, abin da yake afkuwar ta gaskiya ne, babu kokonto. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba, wanda ya so ya
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Zuwa ga ubangijinsa makoma, ma'ana ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa wanda ya so. Me ake nufi wanda ya so ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa? Shine ta hanyar misalta abin da Allah ya umarce shi da jin tsoron Allah da kuma aikin da'a da nisanta sabon Allah mai sarki. To shine faman sha'a, wanda ya so, ittakaza ila rabbihi ma'aba, ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariba, hakika mun muku gargaɗi akan azaba wacce take ta kusa. Wacce ce azaban qariba? Ita ce ranar kiyama. Saboda tabbatar da afkuwarta shi yasa aka ce mata azaban qariba, duk da bata zo ba. Ko innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Shi Allah a wajensa suna ganin alkiyama lamarinta mai nisa ne, mu kuma muna ganin mai a kusa yake, babu nisa. To shi yasa aka ce inna anzarnakum azaban qariban, hakika mun muku gargaɗi akan azaba wacce take ta kusa, saboda zuwan ta tabbas ne.
Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai yi duba zuwa ga abin da hannayensa suka aikata, ko dai khairi ko sharri zai gani. Saboda haka shine a wata aya aka ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Za a halatto da abin da suka aikata, za su same shi a halacce a gabansu a ranar kiyama, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Can kuma aka ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alkhairi a halacce da kuma abin da ta aikata mummuna shi ma zai zama to a halacce, amma za ta yi kwaɗayin tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ina ma a ce tsakaninsa da wannan tsakanin aikin saƙon akwai nisa mai nisa, ma'ana abin da yake nisa mai tsawo, haka zai fata, baya fatan a haɗa shi da wannan mummunan aikin nasa. To shine aka ce inna anzarnakum azaban qariba, haƙiƙa mun muku gargaɗi akan azaba wacce take ta kusa. Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai yi duba zuwa ga abin da hannayensa suka aikata, ko dai na alkhairi ko na shari, zai gan shi an halatto da shi. Wa yaqulul kafiru, sai kafiri ya ce a wannan rana, ya laitani, ya kai cona, kuntu turaba, ina ma a ce na kasance ƙasa, ina ma ban zo na ga wannan aikin nawa ba, an mai da ni ƙasa. Shine lokacin da Allah madaukakin sarki zai fara yin hisabi ga dabbobi, dabbar da take mai ƙaho da wacce take mara ƙaho. Mai ƙahon idan ta tunkuyi wacce take mara ƙaho, za a zo da su a mata ƙaho na wuta, a ce rama, yi kisasi, ki je ki rama wannan sukar da ta yi miki ko wannan tunkuyin da ta yi miki. Ana gamawa sai a ce ku kunu turab, ya ku wannan dabbobi kasance ƙasa, shikenan an gama, an rufe shago, an rufe babu ku. To kafiri in ya ga azaba ta doso shi, abin da yake ya zai shiga cikin azaba, sai ya ce ina ma ni ma in zamto kamar dabbobin can, in zamto ƙasa saboda musiba. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu kenan, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da kafiri zai ce ya kai tuna, ina ma in kasance ƙasa. Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari akan girmansa da ɗaukakarsa, akan kuma cewa shi ne Ubangijin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu da abin da yake cikinsu, kuma shi ne Ar-Rahmanu wanda rahamarsa ta ƙunshi komai. Wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa. Shi Allah aka ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah mana janaha ba'uda ma saqa minha kafirun shurbatan ma. Ko aka ce da duniya matsayinta ya kasance a wajen Allah tana da wani matsayi kwatankwacin fuffuken sauro, da kafiri bai isa ya sha makwarwar ruwa guda ɗaya ba, inda tana da wani matsayi. Saboda haka sai aka ce a bayan an ce Ar-Rahmanur Rahim ko a cikin Fatiha, Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama, gamammiyar rahama da ta ƙunshi kowa, da musulmi da kafiri da dabbobi da dukkanin tsirrai. Sai aka ce Ar-Rahim, mai keɓance rahama da jin ƙai ga muminai a lahira. Wannan rahama ta ƙunshi iya muminai, ta keɓanci muminai ne a lahira, banda kafirai, banda wanda ba su biyayya ga Allah ba. To shi yasa aka ce Ar-Rahmanu a nan mai rahama. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da labarin cewa rahamarsa ta ƙunshi komai. La yamlikuna minhu khilaba, ba sa iya samun mallaka zance a gare shi, shi Allah subhanahu wataala a wannan rana. Ai ana nufin la yaqdiru ahadun ala ibtida'i mukhadabatihi illa bi iznihi, ba wani ɗaya daga cikin mutane da zai samu damar fara yi wa Allah subhanahu wataala magana sai bayan izini, sai an masa izini sannan zai iya buɗe baki ma ya magana, sannan zai iya buɗe baki mai magana. Shi yasa aka ce mutum ya zamto mai rufa asiri, mai rufa wa ƴan uwansa asiri, mai sirranta aibin ƴan uwansa. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Shine a ranar da Allah madaukakin sarki zai sanya hijabi tsakaninsa da bawa, daga shi sai Allah. Sai Allah ya ce ya kai wane bawa na kaza, Bawa na wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Bawa diye ikirari ya tabbatar da cewa na yi kaza, na tabbata Allah ya yanke ƙauna, Allah zai masa azaba, zai azabtar da shi. To sai a ce kamar yadda ka samto mai rufa asiri, mai rufa bayina asiri a duniya, kai ma yau an rufa maka asiri, ba wanda zai sani, a nan za a ba wannan al'amari shikenan. Saboda haka kaga nan ma ana nuna cewa Allah zai zanta da wasu ko bayan izini, amma sai Allah ya so ka yi magana sannan za ka iya magana. Cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa wasu mutane la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah ba zai zanta da su ba a ranar kiyama zantawa ta rahama da jin kai, ba zai tsarkake su ba, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Sahabin yake cewa khabu wa khasiru, sun taɓe sun yi asara ya ma'aikin Allah. Manhum, su waye? Sai ya ce almusbilu izarahu, daga ciki akwai mai jan tufafinsa a ƙasa, yana taka wandonsa da rigarsa, duk ya ɓata su, za a yi masa azaba a ranar kiyama. Mai jan kaya yana daga cikin waɗancan wanda za a yi wannan azaba ɗin. Na biyu sai yake cewa a'ilun mustakbirun, akwai talaka mai girman kai, ga talauci ga tsaba girman kai. Ko shi ai girman kai ana yin sa ne idan kana da wata ni'ima, amma baka da komai kana girman kai, to me za ka yi girman kan? Za ka iya girman kai idan kana da dukiya ko kana da ilimi ko kana da wata ni'ima, amma kai babu ko ɗaya, to aka tsoma ka a wuta za ka sha wuya. Kana talaka kana girman kai, to shi ne a'ilun mustakbir. Sannan na ukun shine almunfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, wanda yake tafiyar da hajarsa ta kasuwanci da rantsuwar ƙarya, yana kulla kasuwancinsa akan ƙarya, ya ce wallahi kaza na siyo wannan kayan, wallahi in na siya kaza ba zan samu riba ba, akan ƙarya. Shine aka ce irin wannan zai zamto an dilmiya hancinsa da fuskarsa a wutar jahannama akan ƙarya. Ba a rantsuwa akan kasuwanci ko akan gaskiya ne. Bai kamata ka dinga rantsuwa ba, ka sa Allah shine wanda zai janyo ma kwastoma, ba girmama Allah kenan. Ko gaskiya ce ba a rantsewa, sai dai ka gaya mutum gaskiya, wannan kayan kaza ne za ka siya ya maka, zan rage ma kaza, daga kaza ba zan sake rage ma ba, ka yadda ya yadda shikenan, ba sai ka rantse masa ba. An gane ko? To wannan shine la yamlikuna minhu khilaba, ba za su taɓa samun damar yin magana da shi ba Allah maɗaukin sarki a wannan rana. Yasa aka ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wani wanda zai iya yin ceto a wannan rana sai da izinin Allah subhanahu wataala. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamun, aka ce ranar da ruhu zai tsaya da mala'iku sahu sahu ba sa yin magana. Malamai sun yi tattauna akan menene a ruhu kusan zantuka guda shida. Zance na farko wasu malamai suka ce kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas yake cewa a ruhu a nan shine arwahu bani Adam, ma'ana rayukan 'yan Adam gaba ɗaya za su taso a wannan rana da mala'iku. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu wasu malamai suka ce ana nufin cewa a haza min ma kana ibn Adam, aka ce shine banu Adam ɗin kansu, 'yan Adam ɗin kansu, ba wai rayukansu. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku malamai suka ce wasu halittu ne daga cikin halitta Allah akan surorin 'yan Adam aka yi su, amma kuma ba mala'iku ba ne, ba 'yan Adam ba ne, suna cin abinci suna shan abin sha, to su ne za su tashi a wannan rana a ruhu kenan. Magana ta huɗu malamai suka ce mala'ika Jibrilu ne shine a ruhu. Saboda me? Sun kafa hujja da aya da Allah yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Kaga wannan aya ta ƙarfafa wancan aya. Aka ce ruhul amin ya sauka da shi alqur'ani zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, ruhi amintacce a bisa zuciyarka dan ka kasance daga cikin masu gargaɗi. To saboda haka sai suka ce a ruhu mala'ika Jibrilu. Magana ta biyar wasu malamai suka ce ana nufin alqur'ani shine a ruhu, saboda sun kafa hujja da ayan nan da Allah yake cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Ruhan alqur'ani kenan. Hakika mun yi wahayi zuwa gare ka abin da yake a ruhun qur'ani daga umarninmu. Magana ta shida Wasu malamai suka ce su ne mala'iku wanda suke da gwargwadon dukkanin halittu. To shine yau mai kuma ruhu wal mala'ika, ko dai ka ce mala'ika Jibrilu ko kuma wannan halittun wanda Allah ya tanade su. Wannan shine abin da ake nufi da ruhu. Wal mala'ikatu saffan, da mala'iku sahu sahu, la yatakallamuna, ba za su yi magana ba, ko illa man azina lahu Rahman, sai ga wanda Allah ar-Rahman ya masa izini zai iya magana a wannan rana. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni. Ranar da za ta zo ba wani rai da zai iya magana sai da izinin Allah, sai da izininsa. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari, mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam ya takallamu yawma idhin illa rusul, ba wanda za su yi magana a wannan rana sai annabawa. Kamar yadda za muka ji hadisin manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam da aka ce duk za a zanta da annabawa, a je wajen wannan annabi, a je wajen wannan annabi, da ƙarshe su ce a je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni nake da wannan, ya je ya nemi alfarma a yi wa mutane hisabi a wannan lokaci. To shine la takallamuna illa man azina lahu Rahman, sai ga wanda ar-Rahman ya masa izini. Wa qala sawaba, sai ya faɗa abin da yake daidai, shine gaskiya. Daga cikin gaskiya kuma ita ce la ilaha illallah. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani da qawli thabit, zance tabbatacce, ita ce la ilaha illallah a rayuwar duniya da lahira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Hakika waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan suka daidaita, mala'iku za su sassauka lokacin mutuwarsu, a lokacin da za a ɗauki rayukansu, za su ce Allah khawfun alaihim wa la yahzanun, ko babu bakin ciki a tare da su. La khawfun alaihim wa la yahzanun, babu damuwa, babu bakin ciki. To shine aka ce muminai suna faɗa kalmar la ilaha illallah a rayuwarsu ta duniya, haka in sun zo barin duniya za su faɗe ta, za su tashi da wannan kalma ta la ilaha illallah fil hayatid dunya wa fil akhirah. Shi yasa manzo Allah yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya zamto ƙarshen kalmarsa, ƙarshen zancensa ita ce la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Lokacin da ka zo mutuwa za ga wani Allah ya tabbatar da harshensa sai a jena la ilaha illallah, ko da ita zai cika, shikenan. Ƙarshen kalmar da zai faɗa kenan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai a zara ransa. Yayi kyakkyawan cikawa, yayi ma'ana husnul khatima, kyakkyawar cikawa, kowa abin da ake buƙata ki ne. Wani kuma ba zai iya faɗa ba, ba wai dan bai da imani ba ne. Kakka zo an ci kai wa mamaci talqini ka ce wane ya Ahmad, ko qul la ilaha illallah kusa da kunnensa, ya Ahmad, ya kai wani, ya Ahmad, Ahmad ka ce la ilaha illallah, Ahmad ka ce la ilaha illallah, sai ka kira sunansa. In mace ce ka kira sunanta, ki ce la ilaha illallah. To in ya faɗa shi kenan fa lillahi alhamd. Idan bai faɗa ba kar ku damu, ta iya ya faɗa a zuciyarsa, in dai akwai imanin a zuci da wannan kalma ɗin, ko ya faɗa ko bai faɗa ba zai samu ceton wannan kalma ɗin. Amma wanda Allah ya tabbatar da su shine za a ji sun faɗa a filin, kuma a zuciyarsa akwai imaninta ita wannan kalma. To shine illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ana magana cewa ba wanda zai magana a wannan rai a wannan rana sai wanda Allah ya masa izini, kuma zai faɗa abin da yake daidai. Sai Allah ya ce zalikal yawmul haqq, wannan rana ce ta gaskiya. Ma'ana abin da ake nufi rana ta gaskiya, kasancewar ta gaskiya ne, babu kokwanto sai ta zo ita alkiyama. Alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa, kazzabat samud wa adu bil qari'ah. Kaga alhaqa aka ce mata ko alkiyama gaskiya ce, can kuma aka ce mata alqari'a, mai kwankwasa kwakwale, ma'ana kwankwasa zukatan bayi, alqari'a aka ce mata. Malqari'a wa ma adraka malqari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabathus. Ranar da mutane za su kasance kaman irin gashin nan da aka saɓe shi, ko ka aukar farashin mabathus, kaman fari wanda aka tarwatsa su, kama an watso fari, mutane sun to a firgice, kal farashin mabathus shine wata kunul jibalu kal ihnil manfush din.
Sai ji ba wannan duwatsu su kasance kamar wannan gashin wanda aka sabe shi daga cikin dabbobi. Shine wa takunu jibal kal ihnil manfush. Sai aka ci fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. Amma wanda ma'aunin sa yayi nauyi to yana cikin rayuwa wacce take abar yarjewa. Wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda ma'auninsa yayi sauƙi yayi rashin nauyi, fa ummuhu hawiya. Mahaifiyarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai abin da ake nufi da hawiya? Sai aka ce narun hamiya, wuta ce kunnanniya wacce take mai raɗaɗi. To shi yasa ana aka ce a wakala sawaba din zai faɗa abin da yake daidai. Zalikal yawmu, ita wannan rana rana ce ta gaskiya, ba makawa zuwanta, tana nan zuwa, alƙawarin Allah ne sai an tashi alƙiyama, babu kokonto a cikin ta. Yana daga cikin rukunan imani an tumina ma'ana a wal yawmil akhir, kai imani da ranar alƙiyama cewa za ta zo. Bayan wannan rayuwa ta duniya akwai tashin alƙiyama da za a tsaye da bayi domin yi musu hisabi. Ba man sha ta kaza ila rabbihi ma'aba, wanda ya so ya riƙi tafarki ko ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa. Abinda ake nufi shine ya riƙi hanya da makoma wacce za ta shiryar da shi, ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da yarda da shi, ma'ana da samun yardarsa. Shi yasa aka ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da lami lafiya, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki wanda yake na ƙwarai. Ma huwa al-amalu salih? Ma huwa al-amalu salih? Menene aiki na ƙwarai? A karatuka mun sha faɗa. Wa zai ba da amsa me amalu salih? A kuna tafiya ne ko ba ku san ma al'amalu salih ba? Amalu salih wanda za a ce wannan aiki ne na ƙwarai, wanne ne aiki na ƙwarai? Duk aiki na ƙwarai ne? Ba duk aiki ne na ƙwarai ba. Wanda ya dace bi ma'ana ala sunna ko wal ikhlas, aikin da ya dace akan sunnan manzo Allah kuma an yi shi saboda Allah, shine amalin salih. Idan aka rasa ɗaya daga ciki ba amalin salih ba ne. Kai aiki saboda Allah amma ya saba wa sunna, ba amalin salih ba ne. Ko kai aiki a na sunna to amma ba dan Allah kai ba, wannan ba amalin salih ba ne. Har sai ka cika wannan ka'idojin, ka yi aikin saboda Allah sannan kuma ya dace da koyarwar sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da ake nufi cewa faman sha'a takaza ila rabbihi ma'aba, wanda ya so ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa ta hanyar yin aikin ƙwarai da ayyukan da za su kusantar da shi zuwa ga Allah da haɗuwa da Allah lafiya. Sai Allah ya ci gaba da cewa inna anzarnakum azaban qariban, haƙiƙa mun muku gargaɗi akan azaba wacce take ta kusa. Azaba alƙiyama aka kira wata da qariban, ma'ana ya'ani yawmal qiyama kenan. Ana nufin azaba ce ta kusa saboda yadda aka ƙarfafa zuwanta da afkuwarta, dab yake da zuwa, li'anna kullama huwa atin at, domin duk abin da yake mai zuwa ne zai zo. Hausa suka ce duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, ko to shine ya dace da wannan hadisi da magana da aka faɗa, wa kullu ma huwa atin at, ko kuma wa kullu ma huwa atin qarib, duk abin da yake mai zuwa ne to a kusa yake fa zai zo. Komai yawansa in dai aka ce yana da adadi to sai yayi, komai ya farko yana da ƙarshe, in banda Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa nan aka ce inna anzarnakum azaban qariban, hakika mun muku a gargaɗi da azaba wacce take ta kusa. A to shine azaban qariba. Akwai fa wuce ai. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai duba abin da ya gabatar, abin da hannunsa ya gabatar. Yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu kenan. Ranar da mutum zai yi duba ya ga abin da hannunsa ya gabata a wannan rana. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafin wannan da aka ce yawma yanzuru mar'u ma qaddama yada, ana nufin Yu'radu alaihi jami'u a'malu, za a bujuro masa da dukkanin ayyukansa a wannan rana, na alkhairi da na sharri, daɗaɗɗunsu da sababbinsu, duk abin da kai a wannan rana za a gabato ma da shi. Shi ne ranar da mutum zai yi duba zuwa ga abin da hannayensa suka aikata, za a gabato masa da shi. Shi yasa a wacan aya aka ce wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata a halacce, an bujiro da shi, gashi nan kowa zai ga abin da ya aikata. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ranar da kafiri zai ci ya kai tona, ina ma da a ce na kasance ƙasa. Wannan ana magana akan cewa kafiri zai yi kwaɗayi a wannan ranar cewa ina ma da ya kasance a duniya ƙasa ma ya kasance ma tun a duniya, bai ma kasance halitta ba, bai ma kasance an halicce shi ba ma, balantana ya zamto halitta. Hakan yana faruwa ne lokacin da ya ga azabar Allah ra'ayil ayn, ya ce ina ma a duniya ma shi ba halitta ba ne, ƙasa ce kawai, bai ma zamto halitta. Lokacin da ya duba zuwa ga ayyukansa lalatattu wanda suke marasa kyau, ga mala'iku suna nan suna jiransa, za a kama shi a tafi da shi zuwa wuta. To a wannan lokaci zai yi wannan tamanni, zai kwaɗayi. Wannan fassara ta farko kenan. Wasu kuma suka ce a'a, zai iya ɗaukar ranar da kafiri zai yi kwaɗayi a ranar alƙiyama ɗin, lokacin da Allah ya yi hukunci tsakanin dabbobi. Za a zo da dabba mai ƙaho da wacce take mara ƙaho, mai ƙaho ta tunkuyi mara ƙaho, za a ce to ke ma bari a miki ƙaho na wuta a wannan rana, ki rama wannan tunkuyin da ta miki. To in aka gama musu kisasi da hukunci, to sai a ce dukkanin ku ku zamto ƙasa, a shafe su. To a wannan lokaci kafiri zai ce ina ma an kasance kamar dabbobin nan in zamto ƙasa, an huta ni ma a gama min misali, saboda azabar da take jiransa yake gani, ya ganta ra'ayil ain, ga azaba ta zo ba maguda ba matsira. To shine ya qulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da kafiri zai ce ina ma kai tona, kai tona, ina ma da a ce na kasance ƙasa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila. Ranar da azzalimi zai ciji yatsansa ya ce ya kaitansa, ina ma da a ce bai riƙi wani a matsayin badaɗi ba, a matsayin aboki. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani, ya batar da ni daga abin da yake saƙon Allah bayan ya zo mun, ya shagaltar da ni ne masa biyayya. To dan haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum biman yukhalilu. Mutum fa yana kan ɗabi'u na abokinsa. Mutum yayi duba ga wa zai zamto ba daɗayansa, wa zai zamto abokinsa. Idan kana aboki da na ƙwarai, to yakan iya tasiri ɗabi'unsa sai na so ka zamto na ƙwarai insha Allah. Idan na banza ne, shi ma yau da kullum yau da kullum zai iya rinjayar ka, zai iya rinjayar ra'ayinka, sai ka koyi wannan ɗabi'un nasa. Shi yasa wani hadisin aka kwatanta inna ma masalul jalisu salih ka nafikil ma'ana ka hamil miski. Aka ce misalin aboki na ƙwarai wanda yake mai ma'ana na kirki, kamar mai ɗauke da turaren almiski ne. Imma an yi huziyaka ko wa imma an tafta minhu. Na farko wa imma an tafta minhu wa imma an yuhziyaka wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Shi mai siyar da turare na almiski, ko dai ka saya ka ce ba ni turare na 200 ko na 500 je in ka shafa an yi kanshi, kaga ka amfana. Ko kuma ya baka kyauta ya ce ga kyautar turare, je ka yi amfani da shi, ka shafa ka ji daɗi ka yi amfani da shi. Na uku shine in ma an tajida rihan tayyiba, ko dai ka samu kanshi mai daɗi kusa da shi in ka zauna, ko da baka siyi turaren ba, ko da bai baka kyauta ba, in ka zauna za ka ji kanshi in dai ka zauna kusa da shi. To wannan abin da ake nufi shine shi aboki na ƙwarai, ko da baka koyi ɗabi'a mai kyau tare da shi ba, alal akal zai kame daga cutar da kai. Shi ne za ka ji wannan ƙanshin mai daɗi a tare da shi. Ko da baka koyi ɗabi'u masu kyau ba, ba za ka koyi marasa kyau daga gare shi ba, sannan kuma ba zai cutar da kai. To sai aka ce wa amma masalul jalisu su'i, shi kuma wanda yake mummunan aboki, kana fikil kiri, kamar mai busa ziga-zigi ne.
A makera, wannan wutar da ake busa ta, ake busa ta, ake rura ta, kamar shi ne. Aka ce ko dai an yi hurika siya baka, ko dai wuta ta tsallo kana zaune kusa da shi ta kona maka ya cuce ka shikenan, ko kuma ya zamto an tajida minhu rihan mutina, ko dai ka samu wari mara daɗi a tare da shi, ko ƙauri ya baibaye ka in ka zauna kusa da shi, ka fito kana ƙauri, kayan ka sun lalace amma bai kona kan ba. Wanda shine mummunan aboki. To a nan shine aka ce aboki yana iya tasiri a kan aboki, ya iya halakar da shi a ranar kiyama, ya ce ina ma ban riƙi wani a matsayin aboki ba, ina ma ban san wani ba ma, ina ma ba mu'amala da wani ba. To shine wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Wannan shine ƙarshen wannan sura a taƙaice abin da ya sawwaka. Insha Allah za mu shiga sura ta gaba, suratul mursalat, insha Allah a taƙaice.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Mursalat sura ce makiya wanda tana da ayoyi ɗaiɗaiɗai guda 50. Allah ya buɗe ta da rantsuwa ita wannan sura bayan Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mursalati, Allah ya ce ina rantsuwa da iskoki, urfan, wanda suke a jajjere, wannan ta biyo wannan, wannan ta biyo wannan, mutatabi'a, shine wal mursalat. Allah yana rantsuwa da iska urfan wacce take bin juna. Fala asifati asfa, sannan kuma ta kasance iska wacce take mai tsanani bayan waccan iskar da ta zo mutatabi'a mutatabi'a, a jajjere a jajjere. To fal asifati asfa, sannan kuma sai ta kasance iska mai tsanani. Wannan shirati nashra, da kuma wanda suke masu watsawa, masu watsa abin da yake rahama, nasharan watsawa. Za mu ji abin da ake nufi da wannan. Falfariqati, da kuma wanda suke rarrabewa, farkan rarrabewa. Ana nufin ayoyin da suke sauka daga Allah Maɗaukakin Sarki, suna rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin daidai da abin da yake ba daidai ba. To shine falfariqati. Sannan kuma da wanda suke masu rarrabewa, farkan rarrabewa. Falmulqiyati zikira, da kuma masu jefawa ga abin da yake tunatarwa, mala'iku kenan da suke zuwa su jefa tunatarwa, saƙon Allah ga annabawan Allah. To shine falmulqiyati, da masu jefawa zikira, tunatarwa. Abin da suke jefawa na wannan tunatarwa shine uzran aw nuzran, ko dai yanke uzuri ko kuma saukar da gargaɗi. Uzran, yanke uzuri, tunda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta mi nab'atha rasula, ba ma kasancewa masu azaba har sai mun tura manzo yayi gargaɗi, a ce ga hanya Allah ne ka bi ta, wannan sabon Allah ne, wannan biyayya Allah ne, an isar da sako ka bi, shikenan ka rabauta. Idan ka ki, an yanke uzuri, a ranar kiyama Allah zai kama kai azabtar da kai. To shine abin da annabawa suke saukar da shi, shine uzran, Ko da ya zamto yanke uzuri, aw nuzuran, ko kuma dan yin gargaɗi. Inna ma tu'aduna lawaqi', haƙiƙa abin da aka yi muku alƙawarin sa mai afkuwa ne. Ita alƙiyama lamarinta mai afkuwa ne. Fa izan nujumu, da kuma yayin da taurari dumisat, za a shafe haskensu, za a dishe haskensu gaba ɗaya, kamar a ɗauke wutan lantarki haka za su, da ranar da watan da waye da taurari, za a shafe haskensu, duk zai ɗauke. Wa iza sama'u furijat, da kuma yayin da sama furijat, aka tsage ta, aka tsaga ta. Na an ce furijat, iza sama'u fadarat, iza sama'u shaqqat, wa yawma tashaqqaqu sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Kaga ɗin nan ana magana sama za ta kikkice, za ta tsage. Shi yasa aka ce wa iza sama'u furijat, da kuma yayin da sama aka tsaga ta. Wa izal jibalu nusifat, da kuma yayin da duwatsu aka nike su. Mun karanta ayoyi wal jibala autada ko a baya. To sai aka can kuma da aka ce a wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yazruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Mun ji wannan bayanin. To shine wa izal jibalu nusifat, da kuma yayin da duwatsu za a nike su, a tafiyar da su. Fa kanat haba masura, zai zamto kura ce a bashekewa su wannan duwatsun. Sannan sai aka ce wa izar rusulu uqitat, da kuma yayin da manzanni za a tanadar da lokacin tara su, shine uqitat, lokacin da za a tara wannan annabawa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Yawma nad'u kulla una, ma'ana kulla unasin bi imami, ranar da kowace al'umma za a kirawo su da jagoransu, za a tattara annabawa. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Kaga tana fassara maka ita wannan aya, wa izar rusulu uqitat yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tattara annabawa gaba ɗaya a ranar kiyama. Fa yaqulu ma za ujibtum, sai ya ce da su me aka amsa muku? Mutanen da aka tura ku wajen su me suka amsa da shi? Wace amsa suka ba ku? Qalu la ilma lana, suka ce ba ilimi a tare da mu, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibubuka ya Allah. Abinda za su bashi amsa kenan. To shine wa iza rusulu uqitat, da kuma yayin da annabawa za a tattara su, manzanni kenan. Li ayi yawmin ujjilat, domin babbar rana da aka yi wa ajali, ita ce rana alƙiyama. Li yawmil fasl, ga ranar rarrabewa, ita ce alƙiyama. Haza yawmul fasl jama'ana kuma al-awwalin, aka ce wannan rana ce da za a rarrabe tsakaninku mutanen farko da na ƙarshe, duk za a zo da su. Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai abin da ake nufi da ranar rarrabewa? Wailun, azaba bone ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa. Kaga an ce wailun, azaba ko bone, shi ne aka ce wannan wailun din wani kwari ne, wani wadi ne na wutar jahannama aka tanade shi, za a saka su ga wannan masu ƙaryatawar. Can wata ayar Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Shi ma gai wani waje ne na masu wulakantar da sallah da aka ce fawailul lil musallin allazina an salatihim sahun. Azaba bone ya tabbata ga masu wulakantar da sallah, masu jinkirta sallah, masu wasa da sallah. Su ne allazina an salatihim sahun, wanda suke jinkirtar da sallolinsu akan lokaci, suke wasa da su. Su ake nufi ga masu irin wannan sallah ɗin, ba wanda suke sallah bai azaba ba, a masu wasa da sallar su. To nan ma sai aka ce wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa. A cikin waɗannan ayoyi, bayan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe su, duk da lokaci zai iya cin mana, ba lallai mu iya fassara bayanukan su gaba ɗaya ba. Za mu fara abin da ya sauka gobe sai mu dora insha Allah daga inda muka tsaya. Mun ji tarjamar ma'anonin ko Abin da yake larabcin fassara shi zuwa ga Hausa. Da farko sai aka ce wal mursalati urfa. Allah, wasu malaman sun fassara da cewa al mala'ika su ne wal mursalat, wasu kuma sun fassara da cewa su ne annabawa, wasu sun fassara da cewa iska ita ce wal mursalat ɗin. To shine dai wanda aka fassara ko mafi inganci abin da malamai, duk da akwai wancan maganganun na malamai sun fassara da mala'iku ko manzanni da sauransu, to amma wal mursalati Allah yana rantsuwa da iska urfan wacce take mai bibiye da juna, mai bin wannan, wannan ta biyo wannan, wannan ta biyo wannan, mutatabi'a kenan. Fal asifati asfa, sai kuma sannan ta kasance iska ce wacce take mai tsanani, wannan shirati na shara, da kuma masu watsawa watsawa. A nan abin da yake nufi shine kamar yadda wasu malamai suka ce wal azhar, abin da ya fi bayyana shine al mursalat ana nufin iska din, kamar yadda na faɗa. Allah yana rantsuwa da ita iska din, tunda a cikin suratul Hijr Allah ya ce wa arsalna riyaha lawaqiha. Kaga nan an ce ar-riyah ana turo ta. Wata aya Allah yake cewa wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a cikin suratul A'raf. To kaga iska ke, wan nashirati nashra wal mursalati urfa fal asfati asfa, sai wan nashirati nashra. Wasu malamai suka ce shine iska nan ma yana iya ɗaukar iska wacce take watsa abin da yake girgije a sasannin sama, sai ta watsa shi yanda Allah ya so, sai ya haɗu, sai ya zama to hadari, sai a saukar da ruwan sama. Wannan shirati na shara. Falfariqati farqa, da kuma ayoyi wanda suke rabewa rarrabewa. Falmulqiyati zikira, da kuma wanda suke jefa tunatarwa. Uzran aw nuzura, ko dai ya zamto dan yanke uzuri ko kuma dan yin gargaɗi, su ne mala'iku wanda suke saukar da wannan mulkiyati zikira. Cewa babu saɓanin malamai a cewa waɗannan abubuwa suna sauka ne, la khilafa huna fa innaha tanzilu bi amri llahi azza wa jalla ala rusul tafriqu bayna al-haqqi wal batil. Kamar yadda malamai suka ce fal mulkiyati zikira, wanda suke jefa abin da yake tunatarwa, sannan bayan sun saukar da shi za a watsa wannan abin da yake zikirin. Ba saɓani wajen malamai, wannan zikirin tunatarwa yana sauka ne da umarnin Allah ga annabawan Allah, domin a rarrabe musu tsakanin ƙarya da gaskiya, da tsakanin shiriya da ɓata, da tsakanin halal da haram. Sannan kuma annabawa za su karɓi abin da yake wahayin Allah daga wannan manzannin da aka turo, mala'ikun kenan. A cikin wannan wahayin akwai saukar da yanke uzuri ga halittu da kuma yi musu gargaɗi akan azabar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar su ji tsoron umarnin, ma'ana su ji tsoron Allah ta hanyar bin umarninsa tun kan su haɗu da Allah, wannan azabar tasa ta same su. Ina ma tu'aduna lawaka, hakika wannan abin da aka yi muku alƙawarin sa mai afkuwa ne. Wannan rantsuwa ne da aka yi akan cewa abin da aka tanadar muku da tsayuwa alkiyama tabbas wallahi sai al'amarin ya faru. Da kuma busa da za a yi a cikin ƙaho, shi ma al'amari ne tabbatacce. Sannan kuma da tayar da rayuka da za a yi daga cikin kaburburansu bayan sun mutu, tun daga mutanen farko har zuwa na ƙarshe, da kuma mai sakamako da za a yi a wannan rana, 'yan aljanna su tafi aljanna, 'yan wuta su tafi wuta, da kuma mai abin da za a gabata a wannan rana. To shine inna ma tu aduna lawaqi. Hakika wannan fa abin da aka yi muku alƙawarin sa mai afkuwa ne. Afkuwar alƙiyama gaskiya ne, busa da za a yi a cikin ƙaho gaskiya ne, tashin bayi da za a yi a lokacin da za a tashe su daga cikin kaburburansu bayan mutuwarsu gaskiya ne, mutanen farko da na ƙarshe. Sannan kuma sakamako da za a yi tsakanin abin da za a yi kai hisabi tsakanin halittu Yan aljanna su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta, wannan shi ma gaskiya ne. Shine inna ma tu'aduna lawaqi. Sai Allah ya ci gaba da cewa fa izan nujumu dumisat. Idan yayin da tauraru za a goge abin da yake hasken su, za a tafiyar da wannan hasken nasu, shine fa izan nujumu dumisat. Wa izan nujumu kadarat a wata aya, shine in kadarat din, da kuma wa izal kawakibun tatharat a watan aya. Wa izas sama'u furjat, da kuma yayin da sama za a tsage ta, ma'ana za a tsaga ta, shine za a tsaga ta a keta ita wannan ƙasa. Wa izal jibalu nusifat, da kuma yayin da duwatsu za a nike su a tafiyar da su gaba ɗaya. Bayan an nike su ba za ka taɓa ganin gurbin inda aka sa su ba ma, gaba ɗaya an nike su, an tafiyar da su, an sheƙe su, sun zama ƙura. Shi yasa a cikin wacce aya Allah yake cewa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yazruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka akan duwatsu, ka ce Ubangiji zai nike su nikewa, Ubangiji na zai nike su. Sannan sai aka ce fa yazruha qa'an safsafa, za a bar su ya zamto sun an yi level ɗinsu, an miƙar da su, an shimfiɗa su, ba wani tudu ba gangare a cikinsu, an yi level ɗinsu. Fa yazruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. To shine wa izal jibalu nusifat wa izal rusulu uqitat, da kuma yayin da manzanni za a tattara su a wannan rana ta alkiyama, kamar yadda Ibn Abbas ya ce jumi'at, wa izal rusulu jumi'at, yayin da annabawan za a tattara su a tara su. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum, kamar yadda muka karanta aya ɗazu. To shine wa izal rusulu uqitat. A cikin wata ayar Allah yake cewa wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Allah ya ce za a haska abin da yake ƙasa da hasken ubangijinta, za a sanya littafi, za a zo da annabawa da shahidai, za a yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya, alhali a wannan rana ba za a zalunce su ba. Kaga waji abin nabiyina din ko shine muhallin shahi, wa iza rusul uqitat, ranar da annabawa za a tattara su, za a zo da su a tattara su. To shine wa iza rusul uqitat li ay yawmin ujjilat, domin babban rana da aka yi wa ajali ita ce alƙiyama, al-yawmil fasl, ga ranar rarrabewa. Wa ma adraka ma yawmul fasl, da ya sanar da kai abinda ake nufi da wannan rana ta rarrabewa, ita ce rana alkiyama da za a rabe tsakanin bayi da bayi, a yi musu hisabi, kowa a sakanka masa da irin abin da ya aikata. To sai aka ce wailun, azaba ta tabbata a yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga wanda suke masu ƙaryatawa. Fala yahsabanna Allah mukhlifa wa mala fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula inna Allah azizun zuntiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Aka ce kada ku yi zaton cewa Allah fa yana saba alƙawarinsa. Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Alƙiyaman nan tana nan zuwa, gaskiya ce, ba kokwanto, la raiba fiha, inna sa'ata atiyatu la raiba fiha. Alƙiyama mai zuwa ce, ba kokwanto cikin ta. Allah baya saba alƙawarinsa wa rusula, mana wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula inna Allah azizun zuntiqam. Sai aka ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was sama, ranar da za a canja abin da yake kasai din da kuke gani, wasu kasan za a kawo daban, wata ƙasar ce daban, tunda za a naɗe waɗannan ƙasan gaba ɗaya da sammai ɗin ma gaba ɗaya ba wanda kuka sani ba. Wa barazu lillahi alwahid alqahar, za su fito ga Allah madaukin sarki wanda yake ɗaya ɗaya shi kaɗai mai rinjaye, shi Allah subhanahu wataala. To shine wa ma adraka ma yawmul fasl wailun yawma izin lil mukazzibin. Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu karyatawa ga ita wannan rana ta alkiyama. A ƙarƙashin wannan aya ta ƙara tabbatar mana da cewa alkiyama Gaskiya ce, zuwanta babu kokonto. Dukkan wanda ya imani da alkiyama zai zamto yana takaita burukansa, zai zamto yana takatsantsan a rayuwarsa, zai zamto yana sara yana duban bakin gatarinsa, saboda mai alkiyama da yake hangowa. Saɓanin wanda ya manta da alkiyama ko bai yi imani da ita ba, zai ta tafiya ne kawai ba ruwansa, ya tafa gwamniyarsa a rayuwa, bai san inda ya dosa ba, bai san makomarsa ba. To shi yasa aka ce a nan azaba ta tabbata ma ga masu karyata ranar alkiyama. Alkiyama gaskiya ce, za ta zo. Tunda aka yi rayuwar duniya, da Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarabce ku ya ga waye ya fi kyautata aiki a cikin ku. Kyautata aiki, ta yaya za a gane aiki mai kyau? Shine a ranar kiyama za a zo a yi taci, wali mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Da za a zo a tace a tsifi ga wanda suke muminai da kafirai, za a tace ayyukansu, a auna ayyukansu, sai a ware. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Wanda ma'auninsa ya nauyi, to ya rinjaya na alkhairin, ya rinjaya na shari, to wannan su ne masu samun rabota, Allah ka samu a ciki. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa yayi sauƙi, yayi rashin nauyi, fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Su ne waɗanda suka yi asarar kawunan su, za su dawoma cikin wutar jahannama, Allah ka tsare mu. To shine aka ce a wailun yawma izil lil mukazzibin. Mutum ya dinga tunawa fa cewa wannan rayuwar tana da ajali, ma'ana tana da lokaci. Duk abin da yake ya faru to yana da ƙarshe. Duk abin da ya zamto halitta Allah yana da farko, to zai zamto akwai ƙarshensa. Idan ka yi rayuwa adadin rayuwar da Allah ya yanka maka,
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Ma'ana ka girbi abin da ka aikata wanda za ka zauna cikinsa dindindin, ko dai aljanna ko kuma wuta. To mutum sai zai yi tunani ya ga wacce hanya zai ɗauka. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so kuma ya kafirci. Kada ka lalata rayuwarka ta duniya da lahira saboda neman duniya, ka zo ka yi asarar duniya da lahira. Ka dinga tuna wannan cewa wannan rayuwa fa yanzu ka yi shekara 40 ko 50 ko 30 ko 20, kana da tabbacin za ka sake 40 a gaba ko 20 a gaba? Ka sani ko baka sani ba? Baka da tabbas. Ta yi wa ajalinka yana nan yana bin kama a satin nan za ka bar duniya, ko muna fita daga nan a ce ai wani yanzu muka rabu da shi shikenan. Wasu azumin ma an fara da su jiya, wata ta rasu ita ma aka ce Allah ya karɓi rayuwarta, an fara azumi guda biyu uku shikenan, ba za ta ga ƙarshen sa. Wasu kafin a shiga azumin sun mutu, wasu in sun yi wannan ma gaba ɗayansu ba za su sake ganin wani ba. To wannan shine abin da ake nuna bayi cewa su dinga tuna wannan azaba da kuma wannan rana da abin da zai faru a cikinta na halayen tsanani da sauransu. Za mu takaita a nan duba da lokaci, insha Allah sai idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'umma musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa da ta rage mana, Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa cikin imani da tsoron Allah, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen mu kuma mai zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da kuma tsadar abubuwa da ake da kuma yunwa, Allah maɗaukin sarki Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu. Sannan kuma azumi da muke gabatarwa da ibadu da salloli da addu'o'i a wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa mana. Wanda muka yi Allah ka karɓa, wanda za mu yi a nan gaba Allah ka karɓa mana. Allah ka sa yanda muka ga farkon Ramadan Lafiya, Allah ka samu ga ƙarshen sa lafiya. Allah ka karɓi dukkanin ibadunmu da za mu gabata a ciki, ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya sunan mu cikin aljanna, a rubuta sunayen mu a cikin aljanna, ka goge sunayen mu daga cikin yan wuta, ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمه الله.